Yara yara na gida, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na yara yara. Shirin yara yara shiri ne da ke koya mana karatu, rubutu, kai har ma tatsuniyoyi da waƙoƙi masu daɗi.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a.
Sunana Bilkis Amin, kafin mu ci gaba, ku dakace mu.
A I O U E B B Bo U B Cha Chi Cho Chu Che. Ya di do du de fa fi fo fu fe ga gi go gu ge. Ha hi ho hu he ja ji jo ju je ka ki ko ku ke. La li lo lu le ma mi mo mu me na ni no nu ne.
Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na yara yara. A shirye-shiryenmu na baya, mun koyi yadda ake rubuta manya-manyan haruffan Hausa daga A zuwa Z. A yau, za mu koyi yadda ake rubuta ƙananan haruffan Hausa daga A zuwa H. Amma kafin mu koyi yadda ake rubuta ƙananan haruffan Hausa daga A zuwa H, bari mu sake karanta su. A, B, C, D, E, F, G, H. A, B, C, D, E, F, G, H. To yara na gida, ina fatan mun koyi yadda ake karanta ƙananan haruffan Hausa daga A zuwa H. Yara yara, iye iye, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu a ganmu muna sana'a. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu.
A ba sha da e fa ga ha I ja ka la ma na ora sa ta u wa ya.
Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na yara yara. To yara na gida, yanzu lokaci ne da za mu koyi yadda ake rubuta ƙananan haruffan Hausa daga A zuwa H. A,
Me kuke so? Me kuke so?
B,
Mu yi rubutun. Yara yara, me kuke so?
C,
Me kuke so?
D, E,
Yara yara, mu yi karatu, mu yi rubutun.
F,
Yara yara, mu yi karatu, mu yi rubutun.
G, H.
Yara yara, me kuke so? Me kuke so?
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta ƙananan haruffan Hausa daga A zuwa H. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta su ɗaya bayan ɗaya. Ga yadda ake rubuta ƙaramin harafin A.
Yara yara, mu yi karatu, mu yi rubutu. Yara yara, me kuke so? Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a. To yara yara,
Yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin A, yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin B.
Yara yara, me kuke so? Me kuke so?
Ga yadda ake rubuta ƙaramin harafin B.
Mu yi karatu, mu yi rubutu. Yara yara, me kuke so? Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a. To yara yara, mu yi karatu, mu yi rubutu. To yara yara, mu yi karatu, mu yi rubutu.
To yara na gida, da fatan kuna ganin yadda nake rubuta harafin B.
Yara yara, me kuke so? Me kuke so? To yara yara, mu yi karatu, mu yi rubutu. Yara yara, me kuke so? Me kuke so?
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin B. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin C.
To yara yara, mu yi karatu, mu yi rubutu. To yara yara, mu yi karatu, mu yi rubutu.
Ga yadda ake rubuta ƙaramin harafin C.
Yara yara, me kuke so? Me kuke so? To yara yara, mu yi karatu, mu yi rubutu. Yara yara, me kuke so? Me kuke so?
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin C. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin D.
Yi karatu, mu yi rubutu. To yara yara.
Ga yadda ake rubuta ƙaramin harafin D.
Yara yara, me kuke so? Me kuke so? To yara yara, mu yi karatu, mu yi rubutu.
Da fatan yara na gida kuna kallon yadda nake rubuta ƙaramin harafin D.
Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a. To yara yara, mu yi
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin D. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin A.
Yara yara, me kuke so? Me kuke so?
Ga yadda ake rubuta ƙaramin harafin A.
Mu yi rubutu. Yara yara, me kuke so? Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a.
To yara na gida, da fatan kuna ganin yadda nake rubuta ƙaramin harafin A.
Mu yi karatu, mu yi rubutu. To yara yara, mu yi karatu.
To yara na gida, Da fatan mun koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin A, yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin F.
Yara yara,
Ga yadda ake rubuta ƙaramin harafin F.
Me kuke so? To yara yara, ku zo ku zo mu yi karatu, ku zo ku zo mu yi rubutu, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Me kuke so?
To yara na gida, da fatan kuna ganin yadda nake rubuta ƙaramin harafin F.
To yara yara, ku zo ku zo mu yi karatu, ku zo ku zo mu yi rubutu, ku zo ku zo.
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin F. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin G.
Yara yara, me kuke so? Me kuke so?
Ga yadda ake rubuta ƙaramin harafin G.
Yara, ku zo ku zo mu yi karatu, ku zo ku zo mu yi rubutu, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Me kuke so?
Da fatan kuna ganin yadda nake rubuta ƙaramin harafin G.
Yara yara, ku zo ku zo mu yi karatu, ku zo ku zo mu yi rubutu, ku zo ku zo.
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin G. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin H.
Yara yara, me kuke so?
Ga yadda ake rubuta ƙaramin harafin H.
To yara yara, ku zo ku zo mu yi karatu, ku zo ku zo mu yi rubutu, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so?
To yara na gida, da fatan kuna ganin yadda nake rubuta ƙaramin harafin H.
To yara yara, ku zo ku zo mu yi karatu, ku zo ku zo mu yi rubutu, ku zo ku zo.
To yara na gida, da fatan kun koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin H.
Yara yara, me kuke so? Me kuke so? Me kuke so?
Kafin mu ci gaba, ku dakace mu.
A ba shada e fa ga ha I ja ka la ma na ora sa ta u wa ya.
Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na yara-yara. To yara na gida, yanzu lokaci ne na sauraron shawarwari daga manyanmu. Baƙonmu a yau shine Uncle Abubakar. Uncle Abubakar zai ba mu shawara akan cimma buri. Uncle Abubakar, barkanka da zuwa cikin shirinmu na.
Barkanmu dai Bilkisu, ina fatan yara na gida kuna lafiya.
Uncle Abubakar, menene cimma buri?
Cimma buri shine mutum ya ƙudurci wani abu da zai faru da shi, ko dai alkhairi ko sharri, wanda kuma ba a so mutum ya ƙudurci sharri ya faru da shi ba sai dai alkhairi. Wannan a taƙaice shine cimma buri. Misali shine mutum na ƙarami yana iya ƙudurtawa a zuciyar shi, ina so in zama malami. To kuma lokacin da ya bi duk matakan da ake bi a zama malami, to in Allah ya taimake shi da taimakon Allah da kuma hoɓɓasa da shi kanshi ya wa kanshi, to sai ka ga ya cimma wannan burin da ya ƙudurta. Wani zai yi sha'awar ya zama likita tun yana ɗan ƙarami, yana firamare.
To haka zai ta ba ma kanshi burin ya zama wannan likitan. Duk abin da ake musu a aji kamar su chemistry, physics, tun yana ƙarami, integrated science da sauransu, zai kudurta cewa yana so ya zama medical doctor, wato likita. Kuma ƙarshe sai ka ga ya cimma burin shi. Wannan a taƙaice shine cimma buri.
To Uncle Abubakar, me yaro ya kamata ya yi don ya cimma burinsa?
Na farko dai, kafin wani abu a rayuwa shine yana da kyau duk yaron da aka haifa ya sa buri a rayuwar shi. An taɓa wato wani bincike da aka taɓa yi a ƙasar America, sai aka ɗauki yara cikin kashi 100, sai aka musu interview, wato sai aka tambaye su akan kowane ɗayansu me yake so ya zama in ya girma. Sai aka gano cewa da yawa daga cikinsu ba su da buri, ba su wuce 20% ba ne suke da burin me za su zama a rayuwarsu. 80% dole aka tambaya sai ce shi kawai ko me zai iya zama. Aka ɗauki rekod na gidajensu da komi, sai da aka bari bayan an kai kamar shekaru 20 da wani abu yaran sun girma, sai aka bi kowanne, aka bi inda za a iya ganin shi, sai aka tattaro su. Da aka tattaro su aka ga cewa su cikin wa'annan 20% da suke da burin mai za su zama a rayuwa, to kusan 90% suna rayuwa mai kyau. Su ko wa'annan wanda ba su da zaɓi a rayuwa, su kawai yadda rayuwa ta kasance musu, sai a gano cewa kusan 80 ko nawa, ba zan iya tuna asalin adadin ba, amma adadi mai yawa daga cikinsu ba sa rayuwa cikin ciki, wato rayuwa mai kyau. To da wannan aka tabbatar da cewa guri a rayuwa na da tasiri, wato guri a rayuwa tun kana ƙarami na da tasiri a girmanka. Wato shi mutum ya zo duniya yana nan kamar gini ne. So da yawa gini in ba a sa mishi foundation mai kyau ba tun yana ƙarami, tun yana kaɗan, yana ƙasa, to ko da ai ginin ya kai bene ne, to ƙasa na iya faɗuwa. Don haka shi lokacin da ake so yaro ya samu guri, ya samu tarbiyya, ya samu ci gaba, shine lokacin da yake ƙarami. Idan ya riga ya girma bai samu wannan abun ba, to ko ya nemi ya samu wannan foundation ɗin da ya rasa, ba zai samu ba, ya riga ya rasa kenan. Saboda haka abu na farko nan shine yaro ya sa guri a rayuwar cewa yana so ya zama abu kaza. Wannan ya daidai da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Idan ka ga abu ya same ka, to ka kudurta, ka yi niyyar ka yi in alkhairi in shari. Allah bai azo mutum shari sai dai idan shi da kanshi ya biɗo ma kanshi, domin Allah ba zalimin kowa ba ne. Saboda haka mutum ya kasance mai guri abu ne da musulunci ma ya da cewa guri na sa mutum ya cimma abin da yake so. Rashin guri kuma na sa ka rasa abin da ya kamata ka samu. Sannan na biyu, ladabi. Ya kai maganar ladabi, farko ya kamata tun daga gida, babanka ne, mamanka ne, yayanki ne, ko duk dai wani wanda ya kamata ka san yana sama da ke, ki ba shi girma. Shi ma wannan musulunci daman ya ce in za ka taɓa ihsana ala kulli shay'in. Baki ɗaya rayuwarka ta duniya ana son ka sa ihsani, kyautatawa, kyautata ma na ƙasa da kai da na sama da kai. Idan har baka kyautata ma wanda ke gaba da kai ba, to ba za ka taɓa cimma burinka ba. Wani abu na lura a nan shine ba wai kawai iyaye ba, malaman da suke koyar da kai makaranta, idan har baka ganin su daraja, baka iya koyon karatu. Wannan masana ilimi sai da wannan. Saboda haka na farko, abu na farko shine girmamawa. Kowaye na sama da kai da na ƙasa da kai, ka ba shi irin girmamawa wanda ta dace. So da yawa za ki ga cewa a makaranta yaran da ba su da ladabi ba sa da hazaƙa. Yawancin yaron da za ki gan shi yake zuwa na ɗaya a makaranta, za ki ga yaro ne wanda yana daraja iyayen shi, yana daraja yayyen shi, yana kuma daraja malamai da ma mutanen unguwa baki ɗaya. Ina ganin yara matasa za ku ɗauki wannan a matsayin wato lesson. Ku je makaranta, ku duba ku ga cikin yaran da suke da ilimi ya suke gudanar da rayuwarsu da malamai da kuma rayuwarsu a unguwa.
Idan kuka yi wannan, ku da kanku za ku gane cewa ladabi da biyayya na da tasiri ga cin gurin abin da kake so. Saboda haka bayan mutum ya sa guri, abu na biyu ya sa hard working. Wannan hard working din shi zai sa in mahaifinki ne ya taimaka miki, in babanki ne ya taimaka miki. Wannan shine abin da ya kamata kowane yaro matashi ya kasance da shi, wato ya kasance yana da ƙwazo. Akwai so da yawa za ki ga wasu ba sa da ƙwaƙwalwar da ake tsammani, wato irin a ce ba wai wasu masu ƙwaƙwalwa ba ne a ce ai computer brain kamar yadda ake cewa. Su dai suna dai gane karatu kada nan kada ham, wasu ma da ƙyar suke gane karatun, amma saboda sun sa burin sai na yi kaza, za ki ga kuma sun yi. Wato wani abin da batura ke cewa wai da tsalle ne daga wannan itacen zuwa wannan itacen biri ya koyi, da koyo ne biri ya koyi tsalle daga icce zuwa icce, ko ba haka ba ne? Ina ganin wannan shine kaɗan daga cikin hanyoyin da matashi ya kamata ya bi ya gina rayuwar shi har ya cimma burin shi in ya girma. Malama Bilkisu, muna ta magana akan buri da kuma jajircewa, sai dai mu tambaye ki ko ke meye burin ki fa a rayuwar nan?
Uncle Abubakar, ina so in mallaki gidan talabijin nawa don in ringa wayarwa mutane kai, kuma sannan ina so in zama fashion designer.
Haka nake so in ji. Wato wannan ya tuna mun abin da nake so wato in faɗakar da iyaye. A akasari iyayenmu, musamman mu da muke a wannan yanki, mukan ɗauki cewa mata wato ba su da rawar takawa ga rayuwar mu baki ɗaya, kuma abin ba haka yake ba. A dalilin wannan ne za ka ga cewa akwai wasu matan wanda suke da hazaƙa da ilimi, wanda da an ba su dama da sun ba da gudunmawa a rayuwar nan tamu. Amma saboda ana ganin su mata, sai aka tauye musu haƙƙi. Ana ganin cewa ai su rayuwarsu kawai aure ne za su yi su haihu, kawai su dafa abinci wa miji ya ci, shikenan. Irin wannan tunani, ina kira ga wato iyayenmu mata da maza, gaskiya ya kamata mu canza irin wannan tunanin. Na san yawanci akan yi amfani da addini wurin tauye mata wannan haƙƙi, but amma in muka duba a addinin kuma ba haka ba ne, saboda hadisai da yawa za ka ga cewa mata sun rawaito. Ka duba irin suna na Aisha, rawar da taka a ilimi a musulunci, ko ba haka ba ne? A idan muka dawo nan kusa da mu ma, muna ganin kaman a wancan tarihi ne tun zamanin annaba, sai mu ga kamar nan ya ga Usman Dan Fodiyo, wato ta yi rubuce-rubuce na ilimi da waƙoƙi na musulunci, wato ta ba da goyon baya sosai ma cigaban musulunci ta hanyar rubuce-rubuce, wanda kuma inda kamar a ce shi wannan mahaifin nata ya ga cewa ita mace ce, bai ba ta dama kamar yadda ya ba sauran mazan ba, da ba ta yi wannan ba. To kaga kuma da a wannan basirar nata da wannan rubuce-rubucen da al'ummar musulmi ke karuwa da shi a yau, to kaga da ba a samu wannan ba kenan. So daman da Sheikh Usman Dan Fodio ya ba mu shi, to don haka ina ganin kamar mutumin da ya zo ya jaddada addinin musulunci a ƙasar nan, ina ganin kamar kai baka da wani bakin cewa wai mace kawai an yi ta ne kawai ta yi aure ta haihu. Ina ganin man ba zan ce wato ba zan ce dai ya fi ka zama musulmi ba, to amma dai idan muka duba contribution da ya ba musulunci, za mu ga cewa lallai yana daga cikin mutane na ɗaya a ƙasarmu na Afirka wanda za a iya cewa su suka jaddada musulunci. To amma kaga bai neglecting ɗin 'yar shi daga samun ilimi da sauran abubuwa ba. To don haka ya kamata mu daina ma mata irin ganin da muke musu. Yaran mu mata ƙanana, iyaye ba su cikakken kulawa daidai da wanda muke ba mu ƴaƴan maza. Ina ganin wannan in aka yi haka za mu samu canji a baki ɗaya al'ummar mu. Wannan shine shawarar da zan ba da.
Uncle Abubakar, mun gode ƙwarai da gaske.
Hajiya Bilkisu, ni ma na gode.
Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.
To yara na gida, da fatan mun ji irin shawarwarin da Uncle Abubakar ya ba mu. Da fatan za mu yi amfani da shi domin ci gaban rayuwarmu. Ni ce Bilkisu Amin nake cewa
Yara yara, me kuke so? Me kuke so?
Sai wani satin.